Idan baka ce mutum kafiri, ka yanke masa hukunci 21. Mafi muni shine ka halatta jininsa. A to kafiri me? Kafiri jininsa yana da wani yayi ridda? To wanda kace maka kafiri, ka halatta me? Jininsa. Ka kashe aurensa, tunda matan za su ci gaba da zama da kafiri. Na ka haramta, ka rushe duk ibadarsa, ko ka hana a yi masa sallama. Ana wa kafiri sallama? Ka hana in yi sallamar a amsa, ko ka hana me? In ya mutu, ka hana a yi masa wanka, ka hana a yi masa sallah, ka hana a yi masa takaba, ka hana a ci gadansa, ka hana a yi masa addu'a, ka hana a binne shi a makabartar musulmi, ka hana a bashi littafi a dama, ka hana ya haura siraɗi, ka hana ya amsa tambaya a kabari, ka hana ya shiga aljanna, ka dawwamar da shi a wuta. In baka ce mutum kafiri, duk waɗannan hukuncin ɗaya bayan ɗaya duka har zartar da su. Shi sa ce duk wanda ya ce ma wani kafiri, kalmar kafircin ta zagaya ta zagayo ta ga wancan ba kafiri ba ne, kansa za ta dawo, ya san yadda zai da ita shi. Ma'ana shi ne kafirin. Da haka ka kiyayi cewa mutum kafiri ba tare da Shekul Islam ya ce inna tafsiqa wa tabdi'a wa takfira haqqullah, haqqullahi wa rasuli, wala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil kufri aw bil fiski aw bil bid'ati illa bi nassin min Allah wa rasuli. Baya halatta wani ya kalli wani ya ce maka kafiri, ko wani ya kalli wani ya ce masa fasiki, ko ya kalli wani ya ce masa dan bid'a, sai yana da nassi karara daga Allah da manzansa. In ko matsalar saɓani ce, to ya kai shi kotu, alƙali ya nemi shaidun kare kai, ko in ya kasa kare kansa aka yi masa hukunci a kotu, to hukunci ne da za ka, amma haka kawai ba za ka kalli mutum ka ce masa kafiri ba. Da hakan wanda ka ce masa maƙiyin annabi, ka ce masa kafiri. Wanda ka ce masa mushriki, ka ce masa kafiri. Domin waye gari duk muna ta kafirta kanmu. Wannan matsala tana buƙata a sake a review ɗinta, ko? To Allah ya tsare mu.